Idan har Najeriya ta mai da hankali kuma ta buga da suka yarda cewar za su samu nasara, to abu ne da za a iya cewa za su iya samun nasara kan ƙasar Angola.
To a hasashe na dai gaskiya ina ganin kamar Najeriya su ne za su iya winning a wannan wasan, ba don komai ba saboda suna tafiya, suna ƙoƙari kuma suna tafiya da sa'a. Amma ka san ita bal tana tafiya da wani irin record, saboda ba za mu manta da matsalar da muka samu da su 2006 ba.
Wasa ne wanda zaka ce a takarda Najeriya tana gaba, saboda a matsayin iya taka leda a duniya ita ce ta 42, yayin da Angola take matsayi na 117. Haka Afirka kuma Najeriya tana matsayi na shida. To za a iya cewa ma a yanzu duka ƙasashen da suka yi ragowa a cikin guda takwas nan, Najeriya ita ce take da wato a matsayi wanda yake wuce na kowa.
Yanayin kuma tim ɗin Super Eagles, wasan da suke bugawa, idan ba su yi da gaske ba su ma za a ba su mamaki sosai. Suna samun damammaki sosai idan suna wasa, amma kuma ba su cin ƙwallaye yadda ya dace.
Ra'ayoyi sun bambanta game da hasashen da masana ke ci gaba da yi akan ƙasar da ake ganin za ta iya lashe kofin gasar cin kofin Afirka, wato AFCON, da ke ci gaba da gudana a can ƙasar Ivory Coast. An da cewa to kafin zuwa yanzu dai akwai hasashen yiwuwar ƙasar Senegal mai riƙe da kambun ta sake lashe kofin, ko kuma ƙasar Morocco wadda ta kai wasan gab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya, baya ga ƙasar Masar wadda take da tarihin mafi yawan lashe kofin. Sai dai bayan cire dukkanin waɗannan ƙasashen guda uku, hasashen masana ƙwallo ya karkata kan wasu ƙasashe na daban, ciki har da waɗanda aka sanya a hasashen farko da kuma wasu na daban da ke bayar da mamaki a gasar. Yanzu haka dai hasashen ya karkata kan ƙasashe huɗu wanda aka sanya wa tawagar Super Eagles ta Najeriya a matakin farko, biye da ita ƙasar Kebba ce, kana ƙasar Mali, sai kuma mai masaukin baki wato ƙasar Ivory Coast. A cewar masanan, duk da yadda Najeriya ta yi tafiyar hawainiya a wasanninta na farko, zubin wasan da ta yi a zagayen yan 16 wanda har ya kai ga fitar da ƙasar Kamaru ya nuna ƙarfin da tawagar ke da shi tsakanin tsaranta da ke cikin gasar. A ɓangare guda, masanan sun ce tawagar Blue Sharks ta ƙasar Cape Verde, wadda ta iya jagorantar rukuninta tun farko mai ɗauke da ƙasashen Masar da Ghana tare da zura kwallaye bakwai a wancan lokacin, baya ga fitar da ƙasar Mozambique a zagayen 'yan 16, kai tsaye salonta da ƙarfin da take da shi na iya bata damar lashe kofin daidai lokacin da take shirin haɗuwa da ƙasar Afirka ta Kudu. Tawaga ta uku a jeri ita ce wato tawagar Eagles ta Mali, wadda tun farkon gasar kowanne wasa take doka shi da iya karfinta, lura da yadda tawagar ke kunshe da gogaggun 'yan wasa masu juriya. Tawaga ta ƙarshe dai da ake tunanin za ta iya lashe kofin ita ce mai masaukin baki wato ƙasar Ivory Coast, wadda ke ci gaba da ƙara ƙarfi wasa bayan wasa sakamakon ƙwarin gwiwar da magoya bayanta ke bata. Tawagar ta Elephant, wadda ta tsallaka zagayen 'yan 16 daga cikin best losers, an ga yadda ta ƙara ƙarfi tare da awon gaba da ƙasar Senegal mai riƙe da kambun gasar. To ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin 'yan Najeriya game da wasan da za a fafata a gobe tsakanin tawagar Super Eagles ta Najeriya da kuma ƙasar Angola.
To wasa ne mai matuƙar muhimmanci ga ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles, musamman ma ganin yadda aka buga wasanni kusa bakwai tsakanin waɗannan kungiyoyi. Najeriya ta samu nasara sau uku, suka samu nasara biyu, aka yi canza guda biyu a ita wannan fafatawa da aka yi. Kusan zaka iya cewar tawagar ƙwallon kafa ta ƙasa ana ganin ita ce akan gaba wajen ganin za ta iya lashe wannan gasa. Duk da dai ɗazu mai horar da Peseiro ya bayyana cewar Najeriya ba lallai ko kuma a daina ziga su haka cewar su ne suke da damar samun lashe wannan gasa. So kusan zaka iya cewar wasa ne wanda zai kayatar sosai, duk da dai ana ganin cewar Najeriya ta gama buga wasan da za ta buga da ƙasar Kamaru, wanda shine zakaran gwajin dafi a ita wannan gasa da aka buga. To amma dai gaskiya sai sun mai da hankali wajen ganin sun dage, sun manta da cewar duba da yadda ƙasashe da dama aka ba su mamaki a wannan gasa kuma aka yadda ta gudana. To ina ganin cewar idan har Najeriya ta mai da hankali kuma ta buga da suka yarda cewar za su samu nasara, to abu ne da za a iya cewa za su iya samun nasara akan ƙasar Angola.
Amma ganin cewar kamar ita ana ganin kamar Najeriya ta zo wannan mataki ne kamar da sa'a, ba wai da kwazanta ba, duba da irin wasannin da aka fafata sun sha da kyar ne, da banda wasan da aka fafata na ƙarshen da Ghana, ka iya cewa kamar Najeriya ma ba wani abun a zo a gani ta tabuka ba.
Duk wata gasa ko kuma duk wani wasa da ake bugawa dama da sa'a ake buga shi, babu wanda zaka iya cewar gashi zaka shiga fili zaka samu nasara a kanta. A duk wasan da Najeriya ta buga zaka ga cewar kusan a abin da ake cewa possession, Najeriya ta take mamaye yawancin wannan maki da ake samu, wanda cewar idan da nasara a wasan farko da suka buga zaka cewar suna da damar da za su kwallaye fiye da uku a raga. To amma kuma hakan ya kaddara cewar dole haka suka buga canjaras. Babu wani wasa wanda zaka ga cewar Najeriya ta buga a wannan gasa da aka buga wanda ya nuna da cewar wai an fi ƙarfin ta ita wannan gasa da aka buga, babu shi. A zahirance duk wanda ya kalli wasan kuma ya nazarci yadda wasan ya kasance, Najeriya ta buga da cewar babu wata ƙasa da ta buga da ita wadda za ce ta ba wa Najeriya wahala ko kuma Najeriya ta sha wahala a hannunta. Sai dai kawai a iya cewa ƙarancin yawan zura kwallaye, wanda shi kansa mai horaswa ya bayani akan wannan, ya kamata a ce an kawo canji akan wannan abun, kuma mun gani akan wasan Kamaru. Kusan ba za a ce Najeriya ta kawo wannan mataki da kyar ba, kuma duk wata gasa dama nasara ce take kai mutum ga matakin da ke kaiwa.
To amma muka yi duba na tsanaki ga ita aboki hamayya ta wato ƙasar Angola, ƙasa ce wadda ka iya cewa ta zo wannan mataki ne kamar da nuna za ta iya, da nuna ƙwazo.
Da kuma ainihin idan ka duba su yanayin yadda 'yan wasan suke buga bal, kusan ka iya cewa kamar sun fi tawagar Super Eagles ta Najeriya. A shin me zaka bayyana kan wannan?
Kamar na ambata maka, babu wata gasa ko kuma wata ƙasa da za a iya cewar ta fi wata a ita wannan gasa, dole sai an shiga fili an buga. Maganar cewar Angola sun yi ƙoƙari sun kawo wannan bigire, kuma babu dole ne ka yaba musu ganin rabonsu da zuwa wannan lokaci tsawon lokaci ne. A 2006 mun ganin da suka zo har nan Kano suka doke Najeriya a wasan neman shiga gasar cin kofin duniya da aka yi, wanda kuma abu ne wanda za a iya cewar ramuwar gayya kusan Najeriya take sanyi. So gaskiya ban ga cewar wani abu da Angola za ta iya akan Najeriya ba.
To da ƙarshe, mai hasashen ka akan wanda kake tunanin zai iya ɗaukan wannan kofi a ƙarshe?
Najeriya ce za ta lashe wannan gasar.
Wasa ne wanda zaka ce a takarda Najeriya tana gaba, saboda a matsayin iya taka leda a duniya ita ce ta 42, yayin da Angola take matsayi na 117. Haka Afirka kuma Najeriya tana matsayi na shida. To za a iya cewa ma a yanzu duka ƙasashen da suka yi ragowa a cikin guda takwas nan, Najeriya ita ce take da wato a matsayi wanda yake wuce na kowa. Kuma kamar haɗuwar ta baya da aka yi, Najeriya ta fi yawan nasara a haɗuwar da aka yi ta baya baya tsakanin ta ita da Angola. Haka an ka zo batun manyan 'yan wasanni, haka shi ma Najeriya da tana kan gaba. Amma ƙwallon kafa ce, ba a cewa an gama sai an riga an busa usur na minti na 90. Amma idan Najeriya har za ta yi amfani ko kuma ta buga irin salon wasannin da ta buga a na baya, musamman wasan da ta buga da Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Kamaru, to za ta iya samun nasara a wannan wasan. Amma kuma idan ta raina Angola, to komai zai iya faruwa. Fatan mu dai shine Najeriya saka wasan sosai a zuciya kuma su yi shi kamar yadda suka buga a baya.
To a hasashe na dai gaskiya ina ganin kamar Najeriya su ne za su iya winning a wannan wasan, ba don komai ba saboda suna tafiya, suna ƙoƙari kuma suna tafiya da sa'a. Amma ka san ita bal tana tafiya da wani irin record, saboda ba za mu manta da matsalar da muka samu da su 2006 ba, wanda idan ba zan iya manta ba, wanda Okocha ya ce mu da fureke suka ƙara suka farke suka ƙara suka aka tashi 1-1, already dama sun ci mu 1-0 a gidansu. To kaga shine suka hana mu qualifying din zuwa World Cup. To muna tsoron kada wannan abin ya ƙara faruwa saboda record mugun abu ne. To muna fatan dai Najeriya ya samu sa'a a wannan ƙadamin, mu karya wannan alƙadarin nasu, sannan in muka wuce su muna sa ran cewa in Allah yadda Najeriya za su ci kofi, ba don komai ba saboda duk wanda muke tsoro yawanci gaskiya sun fita, wanda muke ganin sun fi kowa kyau kuma suna ba mu matsala. Misali kaga Senegal sun fi kowa kyau, Morocco suna ƙoƙari, Egypt suna ba mu matsala, to duka an cire su. To kaga wannan ma nasara ce wanda muke sa ran za mu wuce mataki na gaba, wanda muna sa ran 'yan wasan mu su ƙara ƙoƙari.
Yanayin yadda wasan AFCON ta zo a bana, tsakani da Allah ta zo da abubuwa na ban mamaki sosai, duba da yanayin manyan ƙasashe da suka shahara da suke shahararrun 'yan wasa waɗanda ake tunanin za su kai labari kamar ƙasar Senegal, Morocco, Egypt, Cameroon. Ba taɓa tsammani ba za su tsallaka zuwa zagaye na gaba ba, sai gashi wasu ƙasashe ne ma ƙananan ƙasashe waɗanda wasu ma daga cikinsu ba su taɓa cin AFCON ba ko kuma ba su ma taɓa zuwa matakin ƙarshe na ko na kusa da ƙarshe AFCON ba, amma sai gashi sun ciccire waɗannan manyan ƙasashe. Yanayin kuma tim ɗin Super Eagles, wasan da suke bugawa idan ba su yi da gaske ba su ma za a ba su mamaki sosai. Suna samun damammaki sosai idan suna wasa, amma kuma ba su cin ƙwallaye yadda ya dace, musamman ɗan wasan gaban mu Osimhen zai samu dama da yawa amma sai ta zubarwa. Irin haka shi ke ƙara kashe tim. Duk lokacin da za a ce tim suna samun dama, ita bal ta gaji haka, duk daman da kuke samu idan kuka kasa amfani da ita, to wallahi su waɗannan abokan hamayyan naku suna samun dama ɗaya in suka ci sai ta zame muku matsala. Amma dai ina ma Najeriya fatan alkhairi, Allah ya sa su ci wannan kofin.
To ra'ayin mutanen Najeriya aka saurara, yayin da kuma a gobe ne ake sa ran za a fafata wannan wasa tsakanin wannan ƙasashen guda biyu. Ku kuma dai menene kwa iya bayyana mana ra'ayinku kuma game da wasannin a comment section. Sannan kada a manta ya mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.